SDP ta buƙaci Trump ya baiwa Najeriya tallafin soji maimakon kai hari. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Gumi ya buƙaci Najeriya da ta yanke alaƙa da Amurka. Likitoci masu neman ƙwarewa na yajin aiki a Najeriya. An rantsar da Samia Suluhu Hassan a wa'adin mulkin Tanzania na biyu. Aƙalla mutum 20 sun mutu a girgizar ƙasar Afghanistan. Yau dai muna Litinin 12 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1447, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 3 ga watan Nuwamban 2025, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Jam'iyyar SDP a Najeriya ta gargaɗi shugaban Amurka Donald Trump da yunƙurin aukawa Najeriya. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Rufus Aiyenigba ya fitar, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa, ya buƙaci Amurka ta tallafa wa Najeriya da sojoji da bayanan sirri idan da gaske take ta damu da kashe-kashen da ke faruwa a ƙasar. Gargaɗin na zuwa ne bayan da shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar ɗaukar matakin soji kan Najeriya idan ta kasa magance abin da ya kira kisan kiyashi kan Kiristoci. Barazanar Trump ɗin ta haifar da zazzafar muhawara da rudani a cikin ƙasar. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na Najeriya Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya buƙaci shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauki tsauraran matakai kan Amurka saboda barazanar ɗaukar matakin soji kan Najeriya. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya soki barazanar Trump ɗin da cewa cin zarafi ne da keta alfarmar Najeriya. Barazanar ɗaukar matakin soji kan Najeriya da Trump ya yi tsantsan reni ne ga hukumomin Najeriya, amma za mu iya dakatar da shi kamar yadda ya wallafa. Sheikh Gumi ya shawarci gwamnatin Najeriya ta gayyaci jakadan Amurka domin ta buƙaci Amurkar ta janye barazanar, yana mai cewa ƙin yin hakan zai iya haifar da lalacewar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya NARD sun fara yajin aiki na dindindin daga ranar Asabar, lamarin da ya tsayar da ayyuka da dama a cibiyoyin kiwon lafiya a faɗin ƙasar. Shugaban NARD Dr. Muhammad Suleiman ya tabbatar da fara yajin aikin a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Asabar. Wannan yajin aikin na zuwa ne bayan cikar wa'adin kwanaki 30 da ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya kan ta aiwatar da yarjejeniyoyin da aka yi a baya. Dr. Suleiman ya ce yajin aikin ya zama dole ne bayan gwamnatin ta kasa aiwatar da yarjejeniyar da aka yi da ita, duk da tarurruka da roƙe-roƙen da gargaɗi da ƙungiyar ta yi. Buƙatunmu ba wai na son kai ne ko siyasa ba, muna neman yanayi mai kyau da zai baiwa likitoci damar yin aiki cikin aminci da kulawa da inganci ga marasa lafiya ba tare da hatsarin lafiyarsu ba, in ji shi. Daga cikin manyan ƙorafe-ƙorafen NARD sun haɗa da albashin da ba a biyan su, da rashin kyakkyawan yanayin aiki da ƙarancin ma'aikata, nauyin aiki mai yawa da kuma rashin kayan aiki na asibiti, waɗanda ya ce sun lalata tsarin kiwon lafiya a faɗin ƙasar. An rantsar da shugaba Samia Suluhu Hassan a wa'adin mulki na biyu a matsayin shugabar Tanzania cikin wani kware-kwaren biki da aka gudanar cikin tsauraran matakan tsaro a Dodoma, babban birnin ƙasar. An rantsar da shugabar a wani wurin da ba a bar mutane da dama sun halarta ba. Baƙin da aka gayyata ne kawai aka baiwa damar zuwa wurin, yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar sakamakon rikicin zaɓen da aka samu a 'yan kwanakin nan. Shugaba Samiha ta lashe zaɓen da aka gudanar a makon da ya gabata da kashi 98 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, sai dai 'yan hamayya sun yi watsi da sakamakon a matsayin maguɗi. Gwamnatin Taliban ta ce aƙalla mutum 20 suka mutu, sama da mutum 300 kuma suka ji rauni sakamakon girgizar ƙasa da ta afkawa arewacin Afghanistan. Girgizar mai ƙarfin maki 6 ta auku ne tsakiyar daren yau Litinin Kuma ta fi shafar yankin Mazari Sharif. Iftila'in ya kuma lalata gidaje da dama, haɗi da babban masallacin mabiya Shi'a. Girgizar ƙasa a watan Agusta a Afghanistan ta kashe sama da mutum 2,000. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. SDP ta buƙaci Trump ya baiwa Najeriya tallafin soji maimakon kai hari. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Gumi ya buƙaci Najeriya da ta yanke alaƙa da Amurka. Likitoci masu neman ƙwarewa na yajin aiki a Najeriya. An rantsar da Samia Suluhu Hassan a wa'adin mulkin Tanzania na biyu. Aƙalla mutum 20 sun mutu a girgizar ƙasar Afghanistan. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar. Ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.